Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 80, wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Fix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɗan satar kallon girkin da ya kaka ta kawo ya da wutsiyar idon shi, tsaki ya yi tunowa ɗaya dukkan warja ce da girkin su Rahima wannan da ya raina dahuwar tasa. Kasa jure yunwar da take sa suka saye, don haka cikin yanayi na yana iya ya ɗauko ciran abincin zuwa kan teburin gaban shi. Sai da ya ɗora ido a kan abincin ya haɗiye yawo, da sauri ya ɗau cokali ya bismillah gami da kai loma farko bakin shi. Bai saurara ba, cikin nutsuwa ya dinga aika wa hanjinsa haƙinsa har sai da ya cika cikin shi. Ya samu daidai da buƙatarsa, sannan ya sarara a fili ya ce, "Alhamdulillah. Wannan kowace irin taliya ce haka Rahima ta dafa? Wataƙila ta zalmar alkama ce ba sirki." Bayan ya kaka ta idar da sallah, ta yi addu'o'in da ta saba yi duk bayan sallar ta, ta ga Rahima wacce ta farka da bacci. "Rahima, ya ciwon kan naki, kin ji sauƙi ko?" "Ya ɗan sake ni ya kaka, na gode." "Ya kaka, yawan ibadar ki na burge ni, ga yawan addu'o'i da kike yi. Kin fa kusan minti 20 kina addu'a. Ya kaka, me kike roƙa haka mai yawa, ko dai har da shi ake yi wa addu'ar?" Ta karasa zancenta tana ‘yar dariya tare da kashe idonta ɗaya wanda ya kasance ta saba ɗabi'ar ta ce. Ɗan zaro ido ya kaka ta yi, sannan kuma ta yi murmushi. "Rahima, ba wai ba za a tambaye shi. Bawa ba za a tambaye shi me yake nema a wajen Ubangijinsa ba. Duk abin da nake roƙa bai wuce neman gafara da samun Ubangiji ba gare shi, ni da iyayena da ‘yan uwana." Jim ta yi kafin ta ci gaba da cewa, "Umminmu, rashin sanin a wani hali mamana take tsakanin rayuwa da mutuwa yana matuƙar tayar min da hankali Rahima. Kullum roƙon Allah nake ya ƙaddara haɗuwar fuskokinmu, idan kuma ita ma ta rasu kamar babanmu, ina tsawaita masa addu'ar samun gafara a wajen Allah." Hawayen da ya tsatsafa idonta ta goge, cikin ranta ciwo take ji na rashin iyayenta. Cikin tausayawa Rahima ta ce, "Ki haƙuri ya kaka. Babu shakka abu ne mai ciwo naka ya ɓata, har gara ma ke waye kaga gawarsa aka yi jana'iza aka binne, kowa ma jiran mutuwar nan yake. Mu ma akwai antina takwarata ce sunanta aka sa min, ita ma ɓata ta yi tun ma kafin a haife ni. Amna tana bani labari lokacin tana da ciki na, Kalti Rahima ta bar gida tana yarinyarta. Yadda Amna ke bani labari bata ma kai mu shekaru a yanzu ba. A wannan lokacin rayuwar gidanmu bata sake komawa daidai ba. Duk da ban san Kalti Rahima ba, amma labarin kirkinta da yadda Amna ke ƙaunarta ya sa ni ma ina son ta sosai. Ina kuma so ta dawo, wataƙila rayuwar gidanmu ta dawo mai daɗi." Cike da jimami da tausayi ya kaka ta ce, "Allah sarki Kalti Rahima, Allah ya bayyana ki. Daga yau zan dinga saka ta cikin addu'o'ina." Ta ce, "Na gode ya kaka. Duk ranar da muka je gidan Amni tare zan sa ta nuna miki hoton Kalti Rahima." Cikin zumuɗi ya kaka ta ce, "Yaushe za mu je? Ina so na je na gaishe da Amni." Ta ce, "Sai ƙarshen sati insha Allah, idan Allah ya kai mu." A can kuwa New York City, tafi biya Maraɗi Yusuf yake a kan titi. Jikinsa sanye da kayan sanyi daga ƙafa zuwa kan shi. Ya ɗaura hular da take da leɓɓa biyu da suka rufe masa kunnuwa gaba ɗaya. Hannunsa ɗaya riƙe da 'yar jakar takarda da ya yi mai ɗauke da cakulet, tambari ne na sunan kamfanin cakulet a jiki, domin su ɗumama cikinsu da ɗumin cakulet.
Nan da awa ɗaya zai fita da su zuwa asibitin. Cikin kwanaki 5 da suka biyo bayan zuwansu ƙasar Amurka zuwa ganawarsu da likita da duk wasu bayanai da suka samu game da cutar da ke tare da mama. Daga biya Maraɗi Yusuf har Falmata sun rasa karsashi da nishaɗinsu, musamman Falmata wacce tun daga wannan ranar take cikin damuwa da tunanin hanyar da za ta iya bi domin ganin ta samar da abin da zai zama sanadi na samun warakar cutar mama da sanyin ƙasar tare da sauyin ruwa suka haɗu suka tasan mata suke fara kukan ciwo. Sai dai kasancewar nan Amurka ba kamar ƙasashen Afirka da ba su ci gaba ba ne ta fuskar kula da lafiyar ɗan adam. Cikin ƙanƙanin lokaci a rana ɗaya aka ba ta magunguna tare da duk wani taimakon da ya dace. A ƙarshe likitan da ya gargaɗe su akan kiyaye ta daga wannan sanyin mai tsanani, don haka ciwon bai tsananta ba ya lafa. Kwanaki 2 biya Maraɗi ya yi yana tsara abin da ya dace na daga sabon ƙudurin shi da tun da ya samu gamsassan bayanai daga bakin likitan mama. Ya dangana da nema mata lafiya a yanzu domin babu damar yi mata da shan ɓargo ko juyen jini da zai iya ba ta waraka. Dole za su ci gaba da haƙuri tare da kula da ita. Tana shan magungunanta har zuwa wasu shekaru nan gaba da za a samu wani cikin 'yan uwanta da zai isa sadaukar mata da ɓargon shi. Tun a washegarin ranar ya koma asibiti ɗauke da sabon ƙudurinsa bayan dogon nazari tare da kai komo da a ƙarshe zuciyarsa ta amince ya ƙiƙance cewa zai kai Falmata ga manyan likitocin ido da ke Mayo Clinic su duba ta. Idan tana da rabon gani shi zai yi iyakar ƙoƙarinsa wajen biyan kuɗaɗen da za a buƙata domin yi mata aiki zuwa kan magunguna domin samun warakarta. Babu shakka Falmata ta cancanci duk wata kulawarsa duba da yadda take nuna ƙauna ta haƙiƙa ga gudan jininsa da yake da tabbacin ko mahaifiyar mama ba za ta so ta samu ba za ta so ta sama da Falmata son da take yi wa mata ba. Sannan akwai wani abu da shi yake ji game da Fatima da ya kasa fasaltawa a zuciyar shi, sai dai yana yawan sakawa a ran shi cewa saboda irin kulawar da take yi wa 'yarsa ne. Bayan haka halin mutum yana zama tsani wajen samarwa da mutum alkhairi ko akasin haka. Halayen Fatima mafi yawansu masu kyau ne yake yabawa da yakana tare da nagarta da ke gare ta. Yau ne alkawarinsa da sabon likitan da zai fara duba Falmata wacce bata kai ga sanin ƙudurin shi ba domin bai kai ga sanar da ita ba kasancewar ƙarfe 3 na yamma shine lokacin da za su ga likita. Hakan ya sa shi fita ya siyo musu hot chocolate suka sha kafin fitarsu domin zai taimaka wajen rage musu jin matsanancin sanyi. Da sallama ya tura ya ƙofar ya shiga inda ya tarar da su zaune yadda ya fita ya bar su. Da ɗan gudu mama ta taho gare shi. Sannu da zuwa Papa, me ka kawo min? Rungumar ta yi suna ƙarasa kan doguwar kujerar da Falmata ke zaune fuskar ta ɗauke da siririn murmushi. Ta ce sannu da dawowa baban mama. Ya ce sannu da hutawa maman mama. Ya ce da sigar zolaya yana kallon fuskarta. Hot chocolate ɗin ya ciro musu gami da sanya 'yan cokula ya saka Falmata nata a hannu. Ya ɗauki mama ya ɗora a cinyarsa ya shiga bata a baki tana kurɓa a hankali. Shiru ne ya biyo baya ɗumin shayin da aka yi shi da garin koko da damammiyar madara mai zafi yana ratsa sassan jikinsu, daɗinsa kuma yana ba su nishaɗi. Ya sa Falmata ba ta farga ba ta yi shan haɗama sai da ta ji 'yan robar a hannunta sakayau. Ta kai cokalin baki ta ji ba ta ɗebo komai ba. Biya Maraɗi Yusuf wanda duk idanunsa ke kanta ya ga irin shan da ta yi wa cakulet ɗin. Ya kai hannu a hankali ya zare robar daga hannunta tare da musanya mata da nashi wanda bai kai ga fara sha ba. Fatima ki sha wannan ma. Baban mama na ƙoshi fa na gode, ta furta hakan tana jin kunya na taso mata. Murmushi mai sauti ya yi ganin yadda gefen bakinta ya ɓaci, ya kai hannunsa kusa da fuskarta.
Hannunsa na sauka a jikinta ta ja da baya da sauri tare da ajiye robar hannunta. Dakata Fatima, zan ɗan goge miki ne a fuskarki. Babban ɗan yatsansa ya sa gami da goge mata gefen bakinta wanda hot chocolate ɗin ya sauka bata sani ba. Kanta a ƙasa ta ce na gode. Bai amsa ba illa ɗibar chocolate ɗin da ya yi ya kai bakinta. Buɗe bakin ta yi cike da kunya ta karɓa. Zan iya sha da kaina, ta ce masa muryarta can ƙasa. Ya kamar bai ji ta ba tare da ci gaba da bata. A lokaci guda shi ma yana sha. Bata sha da yawa ba ta ce ta ƙoshi. Cikin nishaɗi ya shanye sauran yana ƙura fuskar ta kallo da take sumul babu ɗigon kwalliya. Bayan sun gama ya ce mata, Fatima, za mu fita zuwa asibiti, ku shirya yanzu. Ta ce, baban mama, za mu sake ganin wani likitan daban ko? Wannan bai ƙware ba sosai, ya zai ce cutar mama ba ta warkewa ba ce. Akwai ciwon da ba shi da magani ne. Da wani irin yanayi yake duban ta yadda take magana cike da son samun warakar mama ya taɓa ransa. Ita ba ta da wani sauran buri a rayuwa da ya wuce lafiya tare da walwalar mama. Ba ta yi wa kanta wani shiri ko tanadi ba, ba ta da wani buri na gina tata rayuwar kenan. Dakta gaskiya ya faɗi Fatima, cutar mama ba ta magani waraka a yanzu, sai fa ko ɗaya bisa hanyoyin da ya faɗi, babu kuma dama a yanzu. Ba bisa lafiyar mama za mu asibiti ba. Shiru ta yi ranta babu daɗi ya ce zai ce wani abu. Hanyar samun warakar mama shi baya irin tunanin da ita take yi ne. Me yasa ba zai yi yunƙuri ba domin taimakawa wajen samar da yadda za su yi su tseratar da mama daga wannan ciwon mai azabtarwa? So take ta ce mata akwai hanya mana, sai dai tana cike da tsoro da jin nauyi tare da zargin ko matsayin da take da shi a wajensa bai kai wannan matakin ba. Mafi girman lamarin ya tambaye ta ƙarin bayani, to ta ce da shi me, ko a mafarki ba ta jin ta san amsar da za ta iya bashi. Cikin sanyin jiki ta tashi da gudu. Mama ta sauka daga jikin babanta ta zo ta kama hannun Falmata. Sannu kan hankali ta yi mata zuwa ɗaki. Ajiyar zuciya ya sauke bayan shigewarsa ɗaki, bai ji daɗin sanyin da jikinta ya kan amsar da ya bata. A can kuwa Mayo Clinic da Dr. Omer Berat ne ɗan asalin ƙasar Turkiyya. Aiki ya kawo shi Amurka, shine ƙwararren likitan ido da zai duba lafiyar idon Falmata. Bayan sun shiga wajensa tare da taimakon na'urar fassara yare suka gaisa. Babu bata lokaci ya nemi da ya fara zantawa da mara lafiyar shi. A hankali Yusuf ya kama hannun Falmata da take zaune a kujerar da take fuskantar shi ya ce, Fatima, ki saurara da kyau, likita ke son yin magana da ke kan lafiyarki. Lafiya ta ko mama? Ta tambaya. Lafiyar idonki Fatima, ya amsa yana sake tabbatar mata. Mayar da hankali ta ga likitan lokacin da ta ji ya kira sunanta ta amsa tana mamaki. Daman ita ya kawo asibitin yau. Tambayoyi ne sosai likitan ya yi mata da mafi yawan su Falmata ba ta da takamaimai amsar su domin tambayoyin sun shafi asalin dalilin samuwar rashin lafiyar idon nata da ita ma bata sani ba. Amsar da ta bashi a ƙarshe ita ce, ni ma ban sani ba, kawai na tsinci kaina cikin rayuwar makanta kuma iyayena sun mutu ba tare da sun bani labarin yadda makanta ta samo asali ba. Biyar Maraɗi Yusuf da amsar ta taɓa mai zuciya ya sake rintsa hannunta cikin nashi yana jin yadda tausayinta ya kama shi. Bayan ɗan guntun rubutun da likitan ya yi ya umarci Falmata da ta zo ta zauna kan wani gado da yake daga gefen ofishin ya duba idanun nata. Har bakin gadon Biya Maraɗi ya kama hannunta ya kai ta tare da kama mata ta hau gadon ta kwanta. Dr. Omer ya haska ƙwayar idanun nata da penlight ya ɗora da tambayarta ko ta gaske, ta ce ita ba ta ganin komai. Ci gaba da haska idon yana dubawa, a ƙarshe ya kunna slit lamp ya dallare mata ido da haske.
Wani irin kaifi ta ji ya soki idanunta da ya sa ta ƙifta idanun da sauri tare da kai hannu biyu ta riƙe kanta da ya sara mata. Wash kaina, sannu ita ce kalmar da Yusuf ya furta da sauri yana riƙo hannuwan nata ya sauke daga kanta. Bata amsa ba illa riƙe hannunsa da ta yi saboda yadda har yanzu take ci ba daidai ba a ƙwayar idanun nata. Bayan likita ya gama dube-dube a ainihin cikin ƙwarar idanunta, biya muraɗi Yusuf ya kama ta suka dawo wajen zamansu. Suna fuskantar likitan da yake rubuce-rubucensa cikin kwamfuta. Turo ƙofar ofishin aka yi, wata mace ta shigo babu ɓata lokaci ta jagoranci su Yusuf zuwa wani sashi na daban inda aka yi wa Falmata hoton ƙwayar idon, aka tura sakamakon ga likita ta kwamfuta kamar yadda ya turo musu da bayanai irin hoton da yake so su yi mata. Kafin isowar su, hoto tare da bayanan duk suka dace sun riga sun iso mishi. Don haka bayan ya kammala bincikensa ya zunkuɗa yana mai gyara zaman gilashin idon shi. Ya shiga yi musu bayani dalla-dalla cikin turancinsa yayin da su kuma pilot in air yake fassara musu cikin Faransanci. Ciwon da ya haddasa Falmata matsalar idanu da har ya kai ga ta rasa ganinta. Shi iritis wani cuta ce da take samun ƙwayar baƙi na tsakiyar ido, idon ɗan adam da take kumbura ƙwayar idonsa. Ciwon ƙwayar idon da disashe gani, gaza ɗaukar haske da sauran matsaltsalu da dama, wanda ake iya samu sa ta hanyoyin da suka haɗa da ƙwayoyin cutar infection, jin ciwo kai tsaye ga cikin ido, kamar bugu zuwa ƙwarar ido na daga kowane irin abu, da kuma cutar da take kama ƙwayoyin halitta na jini tana kashe su. Bayan dogon bayani da likitan ya yi musu, ya ɗora musu da bayani kan matakin da cutar ta kai na idon Falmata, wanda rashin samun magungunan da suka kamata a kuma lokacin da ya dace ya kai ga ta rasa ganinta na tsawon wasu shekaru sakamakon mutuwa da wasu daga cikin jijiyoyin ƙwayar idon suka yi. Kai tsaye ba zai yiwu ba ganinta ya dawo kamar na sauran mutane masu tafiya, duk da cewa akwai yiwuwar kaso 1/3 na ganin nata ya dawo tare da taimakon magunguna da allurai zuwa kan aiki na musamman da za a yi mata a idon idan magungunan da alluran ba su taimaka yadda ya kamata ba, wanda zai ɗora ta a kai da zarar ya kammala bincikensa a yau. Ci gaba da yi musu bayani har zuwa lokacin da ya tabbatar sun samu gamsuwa sun kuma fahimci duk bayanan da ya yi musu. Da kanshi ya ja jinin Falmata ya fita da shi zuwa ɗakin gwaji, saboda ya auna ya san irin magunguna da alluran da suka dace ya yi mata bisa mataki na farko. Ba su bar asibitin ba sai da aka mata allurai biyu ta babbar jijiyar hannu tare da yi mata wata ɗaya jijiyar da ke dab da idonta na dama. Ba ƙaramar juriya ta nuna ba wajen tsayuwa da ta yi cikin natsuwa aka huda mata jikinta, babu zilliya bare ihu. Da ta shi da kansa likitan sai da ta burge shi sanin allurar gefen ido tana da zafi. Ya dube ta bayan ya ƙare mata allurar gefen ido. Ya ce, "Ki haƙuri, na san da zafi amma na wasu 'yan mintuna ne." Gyaɗa kai ta yi tana jin yadda idanun nata suka yi nauyi, ga wani irin yanayi mara daɗi da take ji a idon nata. To uwa, nan za mu dakata sai nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.